Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Talata, 16 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 9 ga watan Satumban shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan mun waye gari lafiya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kori wato mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa a kan harkokin sadarwa da tattalin arziki a ofishin mataimakin shugaban ƙasa, Favour Omonubo. A cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai da hulɗa da jama'a na fadar gwamnati, Abiodun Oladunjoye, ya fitar a jiya Litinin, ya ce sallamar ta fara aiki ne nan take. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ce sama da 'yan Najeriya miliyan 3.5 ne suka yi rajista ta yanar gizo don neman katin zaɓe a cikin makonni ukun farko da fara aikin rajistar masu kaɗa ƙuri'a a faɗin ƙasar. A wata sanarwa da kwamishinan INEC na ƙasa kuma shugaban kwamitin yaɗa labarai da wayar da kan masu kaɗa ƙuri'a, Sam Olumekun, ya sanya wa hannu a ranar Litinin, ya ce ya zuwa ranar 7 ga watan Satumba, jimillar 'yan Najeriya miliyan 3,542,100 wato da 44,850 ne suka kammala yin rajista ta hanyar yanar gizo tun daga ranar 18 ga watan Agusta. Hukumar Hisba a Kano ta ce ta samu nasarar daƙile yunƙurin yin safarar da wata yarinya mai suna Sadiya Lawan. Mataimakin babban kwamandan Hisba a Kano, Dr. Mujahideen Aminuddin ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya aike wa Matashiya TV jiya Litinin. Ya ce an daƙile safarar yarinyar ne bayan da wata mata mai suna Fatima Muhammad ta yi yunƙurin sanya ta a mota daga nan Kano inda za a tafi da ita jihar Legas. Daga jihar Legas kuma a wuce da ita Benin, daga Benin kuma a wuce da ita Ghana, daga Ghana a wuce da ita ƙasar Saliyo. Jam'iyyar Labour Party ta ƙasa ta ce ba za ta baiwa tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar a zaɓen 2023 Peter Obi tikitin takara a 2027 ba. Sakataren yaɗa labaran jam'iyyar na ƙasa, Abayomi Aromambi, ne ya bayyana hakan a jiya Litinin yayin hirarsa da Channels. Ya ce jam'iyyar a yayin zaɓen 2027 da ke tafe ba za ta tsayar da Obi da sunan ya yi mata takara a babban zaɓen mai zuwa ba. Shugaban 'yan Najeriya mazauna ƙasar Turkiyya, Prince wato Mobu, ya bayyana cewa al'ummar da ke zaune a ƙasar a shirye suke da su bayar da gudunmawa wajen ci gaban Najeriya. Ya bayyana hakan ne a wata ganawa da manema labarai a jiya Litinin. Ya ce kiran da Shugaba Bola Tinubu ya yi a baya-bayan nan ga mazauna ƙasashen waje ne da su wato kan su dawo gida don tallafawa ci gaban ƙasa ne ya janyo hankalinsa don sake farfaɗo da ƙimar ƙasar a idon duniya. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tahir, a madadin Umma Salama Murtala Muhammad da Amina Abdulrahman Hassan nake cewa fatan za mu.